Gogagge ne ƙwarai da gaske, yana da ilimi kuma yana da wayewa, kuma ya fahimci siyasar Amurka. Don haka ya ɗauki ya wato ya yi taka tsantsan wajen kaucewa duk waɗanda zai iya in ya karo da su zai iya faɗuwa zaɓe. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa na sashen koyar da siyasa da gudanar da mulki na Jami'ar Bayero ta Kano.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, an gudanar da zaɓen magajin garin a birnin New York na ƙasar Amurka. A taƙaice, wani ƙarin haske ko kuma wani fashin baki za ka yi mana dangane da wannan zaɓe da ya gudana?
To, alamu ne na cewar su a Amerika tsarin demokaradiyya ya kankama ta yanda ba ta sauƙi wasu 'yan ƙananan dalilai irin su bambancin ƙabila ko yanki ko addini yake sa su ko ya hana su ba, amma suna duba cancanta, suna duba nagarta ta ɗan takara fiye da komai. Kuma wanda ya ci wannan zaɓe ya nuna nagarta, ya nuna sanin abin da yake, ya nuna cewa zai iya musu wakilci na gari. Don haka duk ƙoƙarin da aka yi na nuna cewar tunda musulmi ne shi kada a zaɓe shi bai yi tasiri ba, sai da ya ci zaɓen.
A cikin jawaban shi ma ya ƙalubalanci shugaban ƙasar Amurka, me hakan ke nufi?
Hakan yana nufin nuna wato 'yanci na faɗa albarkacin baki da kuma hamayya ta siyasa ta ma'ana, domin da hujja ike sukan shugaban ƙasar Amerikan, kuma wannan bai sa a shi kenan a yi masa gangan ko a yi masa ƙaharu, a kama shi a ɗaure, ko a haɗa baki da hukumar zaɓen ta kada shi, ko a je kotu a kada shi ba. Duk wannan yana nuna cewar a wannan ɓangaren babu shakka Amerika ta yi wa ƙasashe da yawa fintinkau wajen tsarin demokaradiyya.
Eh to, amma yanzu misali, me hakan ke nufi ga musulmin ƙasar Amurka da ma na duniya baki ɗaya?
Wato ba wani abu yake nufi na mataki na gaggawa na yanzu yanzu ba. Baya nufin cewa shikenan musulmin Amurka ko na sauran duniya za su tsira daga abin nan tsare-tsaren gwamnatin Amurka. Baya nufin shi kaɗai zai iya sawa wato a fifita musulmi akan waɗanda ba musulmi ba. Kuma idan Trump yana so ya afka wa ƙasashen musulmi, ba lallai yanzu wato magajin garin New York ya iya sawa ko ya hana ba. Amman yana nufin cewar sannu ba ta hana zuwa. Za a kai matsayin da a hankali idan musulmi suka fi yawa a muƙamai da dama na abin nan, to za a iya wayar gari su canja tsarin da hukuma take tafiya a kansa, a dawo doron adalci.
Daidai lokacin da aka gudanar da wannan zaɓen ana tsaka da dambarwa tsakanin Amurka da Najeriya. Ya hakan zai nuna kenan ga shi daidai lokacin da yake wannan magana, ga shi kuma ƙasar Amurka musulmai sun fara samun kujera haka ta mukami?
Wannan mukamin da aka samu yanzu nasara ce mai ta dogon zango, da sannu za a canja tsarin da Amerika take tafiya a kai. Amma a gajeren zango yanzu wannan nasarar ba za ta saka ko ba za ta hana Trump yin abin da yake so ba, ko a Amerika ko a sauran ƙasashen da yake son ya nuna fin ƙarfi. Don haka kar a sa rai cewar wai magajin garin New York zai iya sa baki Trump ya fasa abin da niyyar yi wa Najeriya. Kada a sa rai da haka. Amma a dogon zango za a ga cewar wannan magajin garin ya kwatanta mulki na garin mai adalci. Don haka gobe ma wata gundumar za ta iya tsaida musulmi kuma ya ci. Da a hankali za a wayi gari majalisar Amerika musulmi suna da rinjaye. Don haka a gwamnati ma musulmi za su iya samun rinjaye. Shikenan sai a juya akalar duniyar daga doron zaluncin da yanzu su Trump suke kai.
To yanzu misali, wannan nasara ta shi wannan musulmi magajin garin a birnin New York, kana ganin za ta yi wani iya yin wani tasiri a zaɓen Amurka da ke tafe na nan gaba?
Ba lallai ba, amma za ta iya yin tasiri akan ɗaiɗaikun musulmi da za su tsaya zaɓe.
Za a ga cewar ai ga magajin garin New York ya yi shugabanci mai adalci da cike da hikima, dan ya tsaya zaɓe za a ga ba lallai i zama barazana ba a America, za a ga ai wataƙila i zama irin magajin garin New York. Shikenan sai da sannu da ɗaya da biyu sai su dinga cin zaɓe. To da haka za su iya tasirin, amma ba wai yanzu yanzu ba.
Ko nan cikin birnin New York ɗin akwai waɗanda watakila wasu daga cikinsu suna ƙalubalanta shi wannan sabon magajin garin, suna magana cewa kamar shi a socialist ne, wato ɗan gurguzu ne, watakila matakan da zai ɗauka za su iya sanyawa misali kila masu kuɗi da watakila shi ɗan gurguzu yake lafta ma haraji domin a tallafi talakawa, kila su sanya waɗannan masu kuɗin su iya barin birnin New York.
Ba wani barin birnin New York da za su yi. Har yanzu ma waɗanda suke da hamayya da shi ba yanda ba su yi ba kada i ci zaɓen, amma ya ci. Saboda haka wannan ba zai sa ko su tsorata ko kuma su fasa kuma hamayya da shi ba. Za su iya hamayya, amma kuma ba za ta yi tasiri akan yadda zai gudanar da shugabancinsa ba.
To amma dokta, cikin sassauƙar kalma, menene kake ganin ya sanya shi wannan musulmin karo na farko ya samu wannan nasara a Amurka?
Na farko dai gogagge ne ƙwarai da gaske, yana da ilimi kuma yana da wayewa kuma ya fahimci siyasar Amurka. Don haka ya ɗauki ya wato ya yi taka tsantsan wajen kaucewa duk waɗanda zai iya in ya karo da su zai iya faɗuwa zaɓe. Sannan in haka kuma amsoshin duk tambayoyin da ake masa yana ba da amsoshi na hikima ta yadda waɗanda za su fita kaɗa zaɓe ba su ji wani abu na barazana a tattare da shi ba. Wannan ce ta sa suka ci gaba suka zaɓi kayansu.
Daga cikin kalaman da musulman duniya ke furtawa game da wannan sakamakon zaɓe da aka bayyana na shi magajin garin, me hakan ke nufi kenan ga musulman duniya?
Cewar ya kamata su samu ƙwarin gwiwa, su fahimci cewar a zaɓuɓɓuka su ma a ƙasashensu inda ake gudanar da zaɓen, to su nemi waɗanda suke sun san halin da ake ciki yanzu a duniya, suna da wayewa, suna da ilimin da ya kamata, kuma za su bi hanyoyin da za a samu nasara ba tare da an ci karo da kowa ba. Irinsu za su dinga zaɓa. A inda kuma ba zaɓe ake yi ba, naɗi ake, to nan ma kamata yi su ta ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa ta yadda naɗin ma zai zamana a irin wannan hikimar za a dinga yin, a dinga naɗa waɗanda suke da cancanta. Sannan kuma su san cewar irin da sannu musulunci yanda ya mamaye Ingila to zai mamaye Amerika ma da kuma duk sauran ƙasashen duniya da sannu. Magana ce ta a tafi a sannu. Saboda haka kuma wannan zai sa in Allah ya yarda a dawo da duniya doron adalci kamar yadda nake ta maimaitawa, domin zalunci ne yanzu ya gallabi duniyar kuma ya shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowa yana ɗanɗana kuɗarsa game da yadda ake tafi da duniyar a doron zalunci. Don haka ana neman mafita, kuma ba wanda yake da mafita sai musulmi, amma an kasa fahimtar su, an kasa fahimtar musuluncin. Don haka a yi a haƙuri, a tafi a hankali har sai an fahimci musulmin, an fahimci musuluncin. Kuma inda duk musulmi suke su dinga ƙoƙarin kwatanta adalci ɗin, shikenan da haka za a fahimci cewar ashe musuluncin nan ba abin tsoro ba ne, shine mafitar da ake ta nema.
Mun gode ƙwarai Dr. Sa'id Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero da ke Kano.
To madalla.
DW Hausa, Hausa, Hausa.